Da suke ta yawo a kafafen sada zumunta daga jiya zuwa yau cewa Najeriya ta ɗauka wani kamfani aiki a ƙasar Amerika wanda zai kare ta a kotu akan zarge-zargen da ƙasar Amerika take ma ƙasar Najeriya na kisan Kiristoci, wanda gwamnatin Najeriya ta musanta haka. To yanzu dai Najeriya ta ɗauki wani kamfani aiki akan kamfanin ya kare ta a ƙasar Amerika, wanda a matsayin dala miliyan 9 wanda Najeriya ta ɗauka wannan kamfanin aiki kenan. Kuma Najeriya tuntuni ta biya dala miliyan 4.5, abin da ta biya kenan, wanda kuma an yi wannan yarjejeniya ne tun 17 ga watan Disamba 2025, watan da muka fita kenan, last year kenan, 2025. Najeriya ta riga ta biya dala miliyan 4.500, wanda a yanzu haka Najeriya ta shiga da biyan dala 750,000 a duk wata. Yarjejeniyar zai ɗauki tsawon wata 6 ana kan yinsa, wanda tuntuni mun riga mun fahimta cewa ban san menene dalilin da yasa gwamnatin Najeriya take ɗaga ma Amerika kafa ba. Ko reni ne, sun riga sun gama rena ƙasar Najeriya ne, wanda dalilin da yasa kenan irin haka suka yi a ƙasan Venezuela saboda reni. Amma ga ƙasar Iran ne, sun buga, sun buga, sun buga, a ƙarshe dai sun gaji, sun ƙyale ta dai bayan da suka iya. Wannan ne yake buke ba ma gwamnatin Najeriya shawara cewa duk inda kuka kai ga haɗa kai ga wa'annan mutanen, ba za ku taɓa gamsar da su ba, saboda su dama ba wai akan tsakani da Allah suke ba. Sun fi kowa sanin cewa ƙarya ne, ba aka shi ba Kiristoci ko ake kashe a Najeriya ba, da wani manufa ne kawai suka ɓoye bayanta. Gwamnatin Najeriya, inda gaske kuke yi, inda gaske kuna kishin ƙasanku, dole ku tashi ku gina ƙasanku, ku tashi ku gina 'yan ƙasanku. Muna da masu fasaha sosai a ƙasar nan, muna da yara masu fikira a ƙasar nan, muna da matasa zakakure wanda ko ƙere-ƙere ne, wallahi they are ready su taimaka ma ƙasarsu ga maganan ƙere-ƙeren fasaha, da maganan drone drone, da maganan fasahar motoci, da maganan na'ura, dukkan wani abu da kuke tunani, rocket rocket, missile, dukkan akwai yara wanda suke ƙere-ƙere wa'annan abu a Najeriya. Amma kun ki ku kafa wannan yaran, kun ki ku mai da hankali wurin taimaka musu, sai dai ta hanyar wani hanyar a rancen kuɗi bashi, a rasa ina kuɗin ya tafi, ta hanyar ƙirƙiro project na ƙarya don a sace kuɗin, ta hanyoyin wasu abubuwa daban-daban. Jami'an tsaron ƙasan kun ƙi ku inganta su, kun ƙi ku ba su abin da ya kamata. Wai ku ƙyale jami'in tsaro shi ke siya ma kanshi uniform, saboda lalacewa ta kai lalacewa. Jami'in tsaro shi zai siya ma kanshi uniform, jami'in tsaro shi zai siya ma hatta motan da za su fita patrol, jami'in tsaro su za su siya ma kansu mai da kansu. Wannan shi ne irin lalacewar da ku ƙyale ƙasar nan ta yi. Kuma wannan dalilin yasa duk wannan abin da ake magana a social media, kuna ɗauka cewa ƙasashen waje ba sa ji. Wallahi suna jin duk abin da ke faruwa a ƙasa. Kuma daga lokacin da suka ga irin wa'annan abubuwan na faruwa a ƙasa, to sun gama rena ƙasan kenan. Sun san ƙasan ba masu kishin ƙasa a cikin ƙasa, kawai sai dai 'yan corruption a ƙasar. To wannan dalilin yake sa suke shiga ƙasa su yi abin da suka ga dama. Ku duba ku ga misali kawai, lokacin da aka kunna ma ƙasan Iran zanga-zanga a cikin ƙasanta, aka cika mutane akan titi ana zanga-zanga. Daga baya masu kishin ƙasan mutum miliyan nawa suka fito zanga-zanga? A dubbunan ɗaruruwan mutane suka fito, wanda sun ninninka wa'ancan wanda suka fito zanga-zangan wurin kusan kashi nawa. Wannan ya tabbatar ma da ƙasashen duniya masu tunanin cewa za su shigo ƙasar Amerika, su cewa za su shigo su kai ma ƙasar Iran farmaki, haka nan zuciyarsu ya kare, suka kasa, saboda sun ga ana goyon bayan gwamnatin ƙasa, wanda shi kan shugaban ƙasar Amerika da kansa ya fito ya sanar da cewa bai da tabbaci cewa idan bayan an kifar da gwamnatin juyin juhari na ƙasar Iran na yanzu, bai da tabbaci cewa wanda suke so su ɗaura 'yan ƙasan za su karɓe shi, saboda tabbaci cewa 'yan ƙasan suna kishin ƙasansu, kuma suna son shugabanninsu, kuma sun aminta da mulkin da shugabannin suke. Wannan shawara ne. Idan Allah ya sa Najeriya ta kuɓuta daga wannan tarko da aka haɗa mata, daga wannan shari da aka haɗa mata, muna ba ma gwamnatin Najeriya shawara: ku koma ku haɗa kai da 'yan ƙasanku, ku koma ku haɗa kai da al'ummar ƙasanku, sannan ku gina su, ku fitar da tsarika tsarika da za ku gina ƙasan, yadda kawai wata ƙasa ta ce za ta ƙara muku kutse cikin ƙasa nan gaba, a ce za a ma Najeriya irin wannan renin wayo. Saboda wannan renin wayo ne, a ce kamar Najeriya ba ta iya kare kanta ba, sai ta ɗauki wani kamfani aiki a ƙasar Amerika. Mun ɗauki dala miliyan 9 an ba ma wannan kamfani wajen ta kare ƙasar Najeriya. Duk Najeriya da 'yan siyasanta da kowa ba za su iya fitar da sayayyen magana wanda za a yarda da magana amince da shi, sai an je an biya wani kamfani a Amerika. Wannan ai an zubar da mutuncin ƙasan gaba ɗaya. Kuma wannan shari ne kawai aka shirya ma Najeriya da wani makirci da ake so a cimma wani muradi, wanda wasu munafukai a cikin Najeriya suna nan suna murna akan wannan abin.
Yanda sojojin ƙasan Iran suka yi rubutun Alƙur'ani a jikin makamansu masu linzami, wata miza-miza ɗinsu, suka rubuce shi ga baki ɗaya da rubutun Alƙur'ani a jikinsa. Bayan nan gurin kuma wani soja ɗan ƙasan Isra'ila, daga lokacin da ya share kusan shekara 2 yana yaƙi, yana fafatawa a zirin Gaza, daga jin maganar cewa ana ƙoƙarin yunƙurin ƙara tura su kuma yankin ƙasan Iran, za su je su tunkari ƙasan Iran da yaƙi, wannan soja da ya neman ma kanshi mafita kawai ya sheƙe kanshi, dan ya ga cewa yaƙi ba zai ƙare a ƙasan Iran ba muddin yana raye yana soja, gwara ma ya sheƙe kanshi ya masa sauƙi. Sojojin ƙasan Isra'ila kashe kansu kawai suke da kansu sakamakon wannan yaƙi da ƙasan Isra'ila take tattarowa, tattaro wannan, tattaro nan. Sun gaji, sun gaji da wannan yaƙe-yaƙen, sun rasa ya za su yi, kuma sun dawo gida za su huta, sun kasa. Wannan dalili ya sa mafi yawancinsu, saboda haushi da haushi irin gwamnatin da suke ji, irin ta ƙi tsaya ta kare ƙasan, ta ƙi jin magana 'yan ƙasan, kawai yaƙi ko take ƙara faɗaɗa ana shiga. Wannan dalili ya sa wa'annan soji fa suke ta kakkashe kansu, wasu na haukacewa. Wannan soja da ya nemi ma kanshi mafita, dan na tabbata maka za ka fi samun salama akan ka shiga hannun ƙasan Iran. Gwara wannan kai ka kashe kanka, idan ka shiga hannun Iran, a jikin makami mai linzami za ta ɗaure ka ta harba ba ta harba ma ƙasan Isra'ila abinta. Wannan shine hanya mafi sauƙi da ka nema ma kanka, ya fi ma sauƙi akan ka tankari ƙasan Iran.